هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
يومنا يمتين 14 ga watan Ramadan, hijira annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1446. Muna cikin tafsirinmu na suratul Nisa, sura ta 4, za mu tashi kan aya ta 77.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن فتيلا.
Allah ce alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakah falamma kutiba alayhimul qitalu idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati Allahi aw ashadda khashya وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana muminai da matsayinsu ta fuskar abin da suke na yaƙi, suna yaƙi ne domin ɗaukaka wato ainihin tafarkin Allah subhanahu wata'ala a ban ƙasa. Sannan kuma ya bayyana wato ainihin kafirai da bayanin cewa su kuma suna yin yaƙi ne domin ɗaukaka tafarkin ɓata a ban ƙasa, domin yawaita mabiya shaiɗan a ban ƙasa, ya zanto kafirci shi yake da rinjaye akan musulunci. To daman matakai na mutane bisa matakai uku ne. Matakai na masu imani, al-mu'minun, wanda suke masu imani na gaske. Sai matakai na al-munafiqun, wanda suke imaninsu na baki ne, babu shi a zuci. Sun faɗa a baki cewa sun yi imani, amma kuma a zuci babu imani. Don haka a ta fuskar abin da yake fili suna daga cikin masu imani, amma ta fuskar abin da yake ɓoye suna daga cikin kafirai. Sai ɓangare na uku shine ɓangaren alkafirun, waɗanda suke kafirai sun fito ƙarara a bayyane, sun bayyana kafircinsu, kuma sannan sun ƙudurce kafircin. To Allah subhanahu wata'ala ya ambaci ɓangare biyu, ɓangaren masu imani na gaskiya da kuma ɓangaren waɗanda suke kafirai marasa imani. Sai wani ɓangare? Sai ɓangaren almunafiqun, wanda suke munafikai, wanda suke batun neman Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wajabcin yin yaƙi, wajabcin yin jihadi.
Sukan yi buri da fatan ganin cewa mu'mine masu imanin gaske su ma suna buri suna fatan haka, to su ma sai suka saje cikin masu imanin, suke cewa ina ma a ce Allah zai farranta, zai wajabta mana jihadi, mu fita mu yaƙi waɗannan kafirai. Abin kuma a baki ne ba a zuci ba. To da Allah ya farranta jihadi kuma sai ya zanto suka bayyana kansu a fili cewa ashe ba gaskiya suke nufata ba, a'a manufa ce kawai ta yaudara, a sakamakon ba su yi imani wanda yake da gaskiya ba. To shine Allah yake cewa alam tara ila alladhina qila lahum, shin baka yi duba ba zuwa ga waɗannan da aka ce da su kufu aydiyakum, ku kame hannuwan game da yin jihadi, game da yin yaƙi, domin lokacinsa bai yi ba. Shirin da ya kamata a ce sai an samu sannan za a fuskanci jihadi, za a fuskanci yaƙi, wannan shirin bai gama kankama ba. Shiri na abin da ya shafi imani, shiri na abin da ya shafi ayyukan kirki, shiri na abin da ya shafi halaye da ɗabi'u na gari, shiri na abin da ya shafi makamai da kayan yaƙe-yaƙe. Wa aqimus salata, kuma don haka ku ci gaba da tsayar da sallah, wa atu zakata, kuma ku ci gaba da bayar da zakka. Wato waɗannan ababe da Allah ya ɗora muku na tsayar da sallah da bayar da zakka, to ku ci gaba da tsayar da su yanda ya dace, saboda tsayar da su zai bayi zuwa ga imani ya tabbata cikin zukatan. Sannan kuma a wannan lokaci sakamakon abin da ake bayarwa na zakka, wannan zai bayu a samu abin da za a tanadi, wato ainihin makamai domin tunkar su abokanan adawa. Wannan alisti idadul hissi kenan. Sakamakon abin da ake tsayarwa kuma na yin sallah, to wannan zai bayu ainihin a samu alisti'idadul ma'anawi, tattali ta fuskar gyaran imani da kuma wato ainihin ayyuka na gari. Shine wa aqimus salata wa atu zakat. Falamma kutiba alaihimul qital, yayin da aka farranta musu yaƙi din, aka ce yaƙi yanzu ya wajaba akan ku, ya zama dole ku fito ku yi wannan jihadi. Idza fariqun minhum, kwatsam sai ga wani ɓangare daga cikinsu suna nuna rauninsu da tsoronsu da razanarsu, suna batun cewa ba su shirya ba, ba su kintsa ba, ya kamata a ce an ɗan ƙara lokaci ba yanzu ba. Ya khashaunan nasa, suna jin tsoron mutanen nan, wato ana nufin su kafiran na Maka, ka khashiyatillahi, kamar tsoron Allah subhanahu wata'ala, au ashadda khashya, ko kuma ya zanto ma ya fi tsanani sama da tsoron Allah ne. Wato yadda suke bayyana firgicinsu a zahiri a bayyane, to kai ka ce lalle ya fi yadda suke bayyana majin tsoron Allah ɗin subhanahu wata'ala, saboda gudun kada a kashe su, gudun kada su rasa rayuwarsu. Wa qalu, kuma suka ce, rabbana lima katabta alaina alqitala, ya Allah Ubangijinmu, dan me ka farranta mana jihadi a yanzu a wannan lokacin? Laula akhartana ila ajalin qarib, ai da ka jinkirta mu zuwa wani lokaci wanda yake kusa, ma'ana zuwa ga lokacin mutuwar, ya zanto kawai a bari mu mutu kawai mu huta, ba sai mu yi jihadi ba. Sai Allah ce kul, ka ce da su, mata'ud duniya qalil, jin daɗin ita wannan duniya qalil, ɗan kaɗan ne, bai taka kara ba balle ya karya. Wal akhiratu khairul liman ittaqa, wato kuma lahira ita ce tsantsar gida na alkhairi, liman ittaqa, ga wanda ya kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala, ya ba abin da Allah ya ce ya bi, ya kuma bar abin da Allah ya ce ya bari. To duk alkhairin da yake gani a nan duniya, to lalle alkhairin lahira shine tsantsar alkhairi, ko kuma khairun shine wanda yake mafi alkhairi, liman ittaqa, ga wanda yake mai tsoron Allah subhanahu wataala, wanda ya tsoraci Allah ta fuskar kiyaye dokokinsa.
Sama da abin da su waɗannan masu wannan batu suke ganin cewa suna ciki na alkhairi, suna ciki na jin daɗi. To alkhairin da mai tsoron Allah zai samu a gobe lahira ya fi wannan abin da suke kallon cewa alherin, duk yadda suke kallon sa kuwa. Wala tuzlamuna fatila, ba za a zalunce ku ba kuma fatilan, ko da gurgudan ɗan zaren nan da yake tsakankanin tsagin dabino. Wato wannan kaiwa mutuƙa ne wajen kore cewa babu wani abu da mutum zai aikata a tauye masa duk ƙanƙantarsa. Wannan abin na alkhairi ne ko na sharri, to lalle zai samu sakamakonsa bisa yadda abin yake. To a nan Allah subhanahu wata'ala ya ce alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum, shin baka yi duba ba zuwa ga waɗannan da aka ce da su ku kame hannuwa a lokacin yin jihadi bai yi ba da sauran lokaci, wa aqimus salata wa atu zakata, kuma ku ci gaba da tsayar da sallah da kuma bayar da zakka. Hadisi ya zo daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma min tariq al-Husayn bin Waqid Abi Abdullah al-Marwazi al-Qadi zuwa ga Amr ibn Dinar zuwa ga Ikrimah Maula bin Abbas zuwa ga sahabi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Yake cewa Abdurrahman ibn Auf radiyallahu an tare da wasu sahabbai tare da shi suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, suka ce ya Rasulullah, lokacin da muke mushrikai muke kafirai mun kasance muna cikin buwaya da daraja da ɗaukaka, amma yayin da muka musulunta kuma gashi mun samu kanmu a cikin ƙasƙanci. Ai me zai hana mu yi yaƙi, mu yaƙi waɗannan kafirai? Me zai hana mu yi jihadi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce a'a, an umarce ni da yin afuwa da kau da kai a wannan lokacin, ba yanzu ba, ba yanzu ba tukunna. Manzon Allah yayi wannan magana. To wannan hadisi al-Imam an-Nasa'i ya fi shi a littafinsa As-Sunan al-Kubra a kitab at-Tafsir, haka ya fi shi a As-Sunan as-Sughra a kitab al-Jihad. Haka al-Imam Abu Ja'far al-Tabari shi ma fi shi a Jami'ul Bayan an Ta'wil ayat al-Qur'an. Haka Ibn Abi Hatim shi ma fi shi a Tafsirul Qur'an al-Azim. Haka al-Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi shi ma fi shi a al-Mustadrak. To ana nan wannan ya faru tun ana Makka. To ana nan bayan an yi hijira, to da Allah ya farranta jihadi, to kuma sai aka samu wasu daga ciki suke ƙoƙarin ja baya, suke ganin a'a su ai lokacin bai yi ba. To shine sai Allah ya saukar da ita wannan aya ne cewa alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus salata wa atu zakata falamma kutiba alaihimul qital idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi aw ashadda khashya ila akhir al-aya. Wannan kenan. To ya zo kuma daga Ikrima Maula bin Abbas, wanda al-Imam Abu Ja'far al-Tabari ya fitar a Jami'ul Bayan an Ta'awili ayil Qur'an zuwa ga shi Ikrima, ya ce wannan ayar ta sauka ne kan wasu daga cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba tare da bayyana suwaye ba, wanda a wacce ruwaya an bayyana cewa Abdurrahman ibn Auf da wasu sahabbai tare da shi. In ka ɗauki irin su al-Kashafu wal Bayan na al-Tha'labi, irin su Ma'alim Tanzil na al-Baghawi, Za a ga cewa sun bayyana sunan ragowar cewa su ne su Sa'ad ibn Abi Waqqas, su ne su Al-Miqdad ibn al-Aswad, su ne su Qudamatu ibn Maz'un. Sun ambaci wannan biduni isnad, shi al-Tha'labi cikin al-Kashf wal Bayan da kuma al-Baghawi cikin Ma'alim tanzil. To ita wannan ruwaya ta Ikrima sai zanto ta ce kawai wasu daga cikin sahabbai. To kaga wannan zai zanto wanda suke bayyana cewa sahabban ne a zahiri, amma fil haqiqa ba sahabban ba ne na gaske. Sahabanin su Abdurrahman ibn Auf, wanda su sahabbai ne na gaskiya, sun yi imani, imani wanda yake na gaske. To sai ya zanto wannan ya tsaya ne ga shi Ikrima, wancan kuma har zuwa ga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. To wannan ita ruwaya zuwa ga Ikrima tana da matsaloli kamar haka. Matsala ta farko, akwai al-irsal, domin Ikrima bai riski lokacin da wannan abin ya faru ba. An gane da kyau, domin tabi'iyun ne. Saboda haka dole akwai wanda ya gaya masa. Kaga an samu mai al-irsal. Sannan abu na biyu, ga illatul linqita', Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj bai ji daga shi Ikrima ba. Sannan kuma ga illatu da'af, Sunayd ibn Dawud wanda da'ifi ne. An gane da kyau, a ta wannan fuska kenan. Haka kuma ya zo daga Qatada ibn Di'ama, wanda al-Imam Abu Ja'far da Tabari ya fitar a Jami'ul Bayan an Ta'awil al-Qur'an bi isnadin sahih zuwa Qatada, shi ma ya faɗi kwatankwacin abin da Ikrima din ya faɗa, wanda wannan ya tabbata zuwa ga shi Qatada. Shi ma kaga sai ya zama mai mursal ne. To za mu iya ɗaukan cewa a babu tafsir ne Qatada yayi wannan bayani, yayi wannan bayani ne a babin tafsirin aya, wani sako aya take isarwa, mai ayar ta ainihin kunsa. To wannan sai ya bayu a da dama daga cikin malaman tafsiri suka ambaci cewa wannan shine sababin saukar wannan aya, sai ya zama kenan ayar tana batu ne kansu waɗannan sahabbai ɗin. Da dama daga malaman tafsiri sun ambaci haka, irin su al-Imam Ibn Jarir Tabari a Jami' Bayan, irin su al-Imam Ibn Abi Hatim a Tafsirul Qur'an al-Azim, irin su al-Allama Ibn Atiyya al-Muharrar al-Wajiz, irin su al-Allamatu al-Qurtubi a al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an, irin su al-Imam al-Baghawi a Ma'alim at-Tanzil, irin su al-Hafiz Ibn Kasir a Tafsirul Qur'an al-Azim, irin su al-Razi a Mafatihul Ghaib, irin su Abu Hayyan a al-Bahr al-Muhit, har daga 'yan baya ba irin su al-Allama Ibn Ashur a At-Tahrir wa Tanwir, gabaninsa kuma irin su Al-Qadi Abubakar Ibn al-Arabi a Ahkamul Qur'an. Duk sun kawo kan cewa wannan shine sababin, ta sauka ne akan sababin su waɗannan sahabbai. An gane da kyau? To amma wasu abubuwa da ayat ta ambata, to sai ya haifar da ishkal cewa ya za a ce matsayin sahabbai wanda suka yi imani, imani na gaske, kuma a same su da irin wannan sifa ɗin. Cewar da Allah ya yi, ya khashaunan nasa, suna jin tsoron su waɗannan mutanen kafiran da Maka, ka khashiyatin lahi au ashadda khashiya, kamar yanda tsoron Allah yake, ko kuma ya ma fi tsanani saboda yanda suke jin tsoron Allah ne. Da kuma ce wasu wa qalu rabbana lima katabta alaina alqital, cewa dan me ya Allah Ubangijinmu ka rubuta ka farranta jihadi akan mu. Da kuma ce wasu laula akhartana ila ajalin qarib, cewa ai da ka jinkirta mu zuwa wani lokaci wanda yake kusa. To cewa da Allah ya kul mata'ud duniya qalil, nuna cewa ashe san duniya ne ya jefa su zuwa ga sun fifita duniya ne akan lahira. To ya za a yi sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a same su da wannan, musamman irin su Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, a ce wannan shine tunaninsu, wannan shine manufarsu, har Allah ya saukar da aya din yana zargin su akan haka.
An gane da kyau? To wannan shi ya bayu da na tashi ambaton hadisin sai ce muku min tariqil Husayn bin Waqid. An gane ba? To shi Husayn ibn Waqid thiqatun ne, sai dai yakan sami ɗan kurakurai cikin shashin wasu ruwayoyinsa. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Hajar a Taqribut Tahdhib da yake yana rairaye zantukan ulama'ul jarh wa ta'dil ne game da abin da suka faɗa kan rawi, sai ce thiqatun lahu awham, wato asalin ta thiqa ne amma kuma yakan samu kurakurai a shashin wasu rawi. Amma kurakuran ba da molanka ake gane su ba, ana gane su ta fuskar bin diddigin hanyoyin hadisan gaba ɗaya. Ba nan sai a tantance cewa kaza ya faru, kaza ya faru. Wanda shi yasa Ibn Abi Hatim ya kawo a Kitabul Ilal daga wato ainihin mahaifinsa Abu Hatim Muhammad ibn Idris Al-Hanzali Ar-Razi rahmatullah alal jami' kwatankwacin wannan ɗin. Ya kawo wata ruwaya min ɗariƙil Hussein bin Waqid zuwa ga Amr ibn Dinar, zuwa ga Ikrima, zuwa ga Abdullah ibn Abbas. Sai kuma ya kawo wata ruwaya da min ɗariƙi Sufyan bin Uyayna zuwa ga Amr ibn Dinar, zuwa ga Ikrima a matsayin maganarsa. Sai ce wannan shine fi zama daidai. An gane da kyau ba? Wato salakal jadda kenan. An gane ba? Wanda wannan shine abin da aka sani. Saboda haka tike abin zuwa ga Abdullahi ibn Abbas, to wannan wahabi ne daga shi Al-Husayn ibn Waqid. To sai ya zama da ita wacce ruwaya da Ibn Jarir ya fitar a Jami'ul Bayan an Ta'awil al-Qur'an, wanda ta tike zuwa ga shi Ikrima ba tare da ambaton Abdullahi ibn Abbas ba, to mun ji illolinta. An gane da kyau? Inda babu illa din, to anan sai mu ce lalle a salaka masalakal jadda. An gane ba? Sai mu ɗauki cewa a'a, maganar daga Ikriman ne. To amma ga wannan illolin da suka faru. An gane da kyau? Wannan kenan. To shi yasa Jamaluddin al-Qasimi rahimahullah cikin Mahasin Ta'wil, wanda gabaninsa ma Ibn Atiyya al-Muharrar al-Wajiz, shi ma abin da yayi nuni zuwa gare shi cewa shi yafi zama daidai, cewa wannan aya tana batu ne kan munafikai, ba wai tana batu bane kan su waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Batu ne take kan munafikai bayan an yi hijira zuwa Madina. Saboda in muka duba siyakin ayoyin, za mu ga duk suna batu ne akan munafikai, tun daga kan faɗin Allah subhanahu wataala, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bih wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Har dai ayoyin da suka biyo baya kamar yadda ya gabata, to duk batu ne ake akan munafikai. To ita ma wannan ayar ta tafi akan cewa kan batun munafikan ne, to shi ya dace da tsarin ayoyin su zanto mutasila akan su zanto munqati'a. Ayoyin ya zanto sun sadu da juna kan abu ɗaya, shine abin da yake daidai, saboda a yanke wata ayar a ce kan kaza take magana ba kan kaza ba. Sannan kuma yayi nuni kan cewa abinda ayar ta ambata na siffofi, wannan bai dace da matsayin sahabbai na manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, musamman irin ga su Abdurrahman ibn Auf da sauransu, a ce su ne suka yi wannan. An gane da kyau? Shi Alqasimi kenan yace. Sannan kuma cikin wato ainihin hadisin isnadin nasa yace akwai wanda bai bisa sharaɗin al-Imam Bukhari. An gane da kyau? Duk da wannan ba wai matsala bace. An gane da kyau? Amma dai yana so yi ishara ne kan wahamin da ake samu daga shi a Al-Husayn ibn Waqid. An gane da kyau? Abu Abdullah Al-Marwazi. Wannan kenan. To don haka Shi abin da ya kalla kenan, kuma abin da shi ma Ibn Atiyya ya ainihin yi nuni zuwa gare shi cewa shi ya fi kama, ya fi dacewa da ainihin daidai. To, abinda ya zo na cewa wannan ayar ta sauka ne akan su Abdurrahman ibn Auf ta hanyar shi Abdullah ibn Abbas, wannan ya tabbata, ya inganta, kuma babu wani iskali a ciki, babu wani kwangwabakon baya a ciki. An gane da kyau, ya tabbata cewa lalle haka abin yake. Sannan kuma suka ƙara batun cewa da Allah ya ce wa aqimus salata, ku bayar da sallah ta fuskar tsayar da ita, wa atu zakata, kuma ku bayar da zakka. Suka ce ai zakka ba a faranta ta ba sai a Madina, bayan me? Bayan hijira, sai bayan hijira. To ya za a yi kuma a ce hakan ya faru ne gabanin hijira, kuma gashi ana magana zakka? An gane da kyau? Suka ce da haka ayar dai tana batu ne kan munafukai. To amma babu wata matsala a ciki. Lalle kamar yadda ya zo daga shi Abdullahi ibn Abbas din ta wata fuska wanda Ibn Abi Hatim ya fitar a tafsirul Qur'an al-Azim, duk da isnadin yana da rauni, cewa wa atu zakata, ku bayar da zakka, anan ana nufin yi wa Allah da'a da kuma tsarkake Allah daga shirka, shine al-ikhlas. Amma dai isnadin yana da rauni. To kaga kenan zai zama na ita zakka din anan ana nufin mai tsaye da tauhidin Allah da kore musu shirka, wanda ana kawo zakka kuma da wannan ma'ana din, kamar yadda Allah ce qadi aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fasalla. Kaga man tazakka ay man tatahhara min ash-shirki wal kufri, lalle wanda ya tsarkaka daga shirka da kafirci, to hakika wannan ya rabota. An gane da kyau, hakika wannan ya ainihin rabota, ya kuɓuta. Kuma kamar yadda Allah yake cewa kul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa wailul lil mushrikeen alladhina la yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Cewa narko na azaba ya tabbata ga mushrikai waɗanda ba sa bayar da zakka, alhalin su kuma game da lahira su masu kafircewa lahira. Kaga cewa mushrikai wanda ba sa ba da zakka, to ko da zakka za ta shiga ta dukiya, to kaga zakkar da za ta shiga a matakin farko shine zakar wato ainihin zuciya, shine mai tsarkake zuciya din daga shirka, tabbatar da kaɗaituwar Allah subhanahu wataala. Musamman tun daga shi an ambaci lafazin mai ashirk, wanda kishiyar shirka shine mai at-tauhid. To kaga az-zakka anan za ta ɗauki ana nufin tauhidi, kuma tare da zakkar dukiyar ita ma ta shigo, tunda daman zakkar dukiya ai sai zakkar tauhidi ta tabbata sannan mai zakkar dukiya za ta biyo baya. To kaga ta wannan fuska zai zama iskali ta wannan fuska ne. A sannan in ma mun ɗauki cewa ana nufin zakka ɗin da ya zakka wanda muka sani, to anan zai zanto ana nufin az-zakatul mutlaqa, wato sakakkiyar zakka wadda ta ƙunshi sadaka, kyautatawa, taimakawa gajiyayyu, ba wa marasa shi. An gane da kyau? To wannan zai zanto tun a Makka ana neman masu ƙarfi da wannan. Amma farlanta zakka ta fuskar nisabi, cewa in dukiya ta kai kaza akwai kaza, in abincin gona ya kai kaza za a cire kaza, in mutum yana da kaza zai bada kaza, to wannan sai bayan an yi hijira zuwa ga Almadina da shekara 2 sannan aka wajabta zakka ta wannan fuska ne. An gane da kyau? Shi yasa za mu ga wasu ayoyin da suka zo a suwar ɗin da suke makkiya, za mu ga ana ambaton batun ba da zakka ɗin, kamar suratul an'am, Allah ce wa atu haqqahu yawma hasadi, wa fi qira'a yawma hisadi. Kamar inda Allah ce walladhina hum lizzakati fa'ilun, Da inda ya ce alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. A gane kyau, kaga nan ma an kawo batun sallah sai aka kawo batun zakka, batun kuma sura ce mai makkiya. To kaga ana nufin mai az-zakatul mutlaqa, wato sakakkiyar zakka wadda kawai ana nema duk wanda yake da shi to ya ba da abin da ya sawwaka. Amma fayyacewa cewa wanda ya mallaki kaza kaza zai cire, to wannan ba a wajabta shi ba, ba a saukar da wannan hukuncin ba sai bayan da aka yi hijira aka koma Madina da shekara. An gane da kyau? To da haka wa atu zakata a nan yana bayani akan mai az-zakatu mutlaqa kenan. Dan haka kenan babu wani iskali ta wannan fiska. Sannan kuma cewa ayat ta sauka ne kan su waɗannan sahabbai da suka nemi wannan al'amari, eh babu iskali shi ma. Lalle ta sauka da suka nemi cewa lalle a wajabta musu jihadi. To yayin da Allah kuma ya wajabta jihadin bayan an yi ƙaura an koma Madina, tunda daman sai da aka koma Madina ai aka samu mai wato ainihin munafurci. To a lokacin da aka koma Madina, waɗanda suke munafukai su ma suke raya cewa, suke faɗin cewa ina ma an wajabta mana wannan jihadi. To ana wajabtawar masu imani suka tsayu, sai kuma ya zamana su kuma munafukan suke wannan bayanan. To shine Allah ya hakaito batun cewa ga abin da suke cewa. Shi yasa ma a cikin ayati iza fariqun minhum, minhum daga cikin su, kaga min adam min ce mai tabaidiyya, ana nuna wani shashi ne ba wai dukkan su eh wani shashi ne wanda wannan shashin su ne munafukai ne, wanda kuma su Abdurrahman ibn Auf kaga ya halicci mai yaƙin Badar, wanda shine yaki na farko da aka yi bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya halarta. Ashe kaga wanda suka yi wannan magana su ne suwaye? Su ne munafukai. Kenan kaga babu wani iskali kenan. Kuma za mu ga a wani wuri Allah ya ce suratu Muhammad, suratul Qital, ya ce wa yaqulu alladhina amanu laula nuzilat sura fa idza unzilat suratun muhkamatun wa dhukira fiha alqital ra'aita alladhina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka nadhra al-maghshi alayhi min al-maut fa awla lahum ta'atun wa qawlun ma'ruf fa idha azama al-amru falau sadaqu Allah lakana khayran lahum. Waɗanda suka yi imani suna cewa ina ma an sassauƙar da wata sura da take batun jihadi don mu fita mu yi wannan jihadi. Kaga masu imani kenan. An gane da kyau? To yayin da aka saukar da sura ɗin wadda take ɗauke da hukunci, aka ambaci batun jihadi a cikinta, batun yaƙi, to ra'aita alladhina fi qulubihim maradun, to sai kaga wanda a cikin zukatansu akwai maradun, mai kenan cuta ta munafurci, su ne da fi qulubihim maradun fa zadahumullahu marada wa lahum adhabun alim bima kanu yakdhibun. Munafikai kenan. Sai zanto suna yin duba zuwa gare ka, duban wanda yake ya suma, saboda ga alamun mutuwa sun bayyana gare shi. To sai Allah ya ce to saboda wannan abin da suka yi, azaba din ta fi cancanta gare su. Da'atun, ai abin da ya dace gare su su yi da'a ga Allah, su yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su bi wannan umarni na batun jihadin da aka saukar. Wa qaulun ma'ruf, kuma su faɗi magana kyakkyawa wanda shari'a ta yarda da ita, su ce sami'ina wa abana, mun ji mun bi. Fa idza azama al-amr, yayin da jihadin yakan kama ya tabbata, to ai da sun gasganta Allah, sun yi imani na gaskiya, sun fita zuwa ga jihadin, lakana khairan lahum. To da hakan shine tsantsar alkhairi gare su saboda abin da suke ciki na munafurci, na kin fita zuwa ga jihadi. Kaga wannan aya ta fito fili kan cewa masu wannan magana su ne suwaye? Su ne munafukai. An gane da kyau? Wannan kenan. Saboda haka lalle sababin saukar ayar kan cewa su Abdurrahman bin Auf da suka yi wannan maganar, aka saukar da wannan ayar, ina fata yanzu babu wani iskali akai. An gane da kyau? Shine alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum.
Nan da Allah ya ce ku kame hannuwanku, wato nuni akan cewa Allah subhanahu wata'ala addininsa na musulunci addini wanda yake mai tsari. Allah yana tafiyar da dokokin musulunci bisa mataki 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 mataki. An gane ba? Saboda shi ya san halittunsa, ya san bayinsa, ya san yadda mutane suke. To da haka sai yake saukar da alƙur'anin mataki mataki, lokaci bayan lokaci. Kamar yadda ya ce wa ƙur'anin faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muqtin wa nazzalnahu tanzila. Dan ya zanto kowace doka ta dace da lokacin da aka saukar da ita da kuma yanayin da yasa aka saukar da ita. Ta yadda inda an saukar da hukunci lokaci ɗaya nan take, da wannan sai bayi mutane su yi ridda su bar addini, sai zan hukuncin bai tsayi ba. To saboda cikar tausayi da adalci kuma na Allah subhanahu wataala, sai zanto yake tafiyar da hukunce-hukuncensa mataki-mataki, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, subhanahu wataala. Shi yasa a matakin farko ba a wajabta yin jihadi ba har sai da aka yi hijira aka koma Madina da shekara nawa? Da shekara 2, sannan aka wajabta wato ainihin yin jihadi. Kuma ya zama da jihadi na farko shine a gazwatu Badar, kuma aka samu nasara, aka samu rinjaye. An gane da kyau? Wannan kenan. Sannan abu na gaba da Allah cewa aqimus salata wa atu zakat. Anan Allah ya nuna mana cewa ashe sallah da zakka, abin nufi az-zakat mutlaqa, wannan sun gabaci ne, sun gabaci jihadi. Sai da aka fara faranta su, sannan me daga baya kuma aka faranta jihadi. Wannan nuni akan cewa ashe abin da yake wajibi shine a fara tarbiyyantar da mutane, mutane su samu tarbiyya, imani ya kama zukatansu, su samu alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu da Allah subhanahu wata'ala. To a wannan lokaci kuma batun jihadi sai ya biyo baya. An gane da kyau? To amma ya za a yi musulmai ba sa yin sallar kirki, mafi yawa ma ba su iya sallar ba, suna yi ne kawai bisa ganin dama, bisa yadda su suke so, ba bisa yadda Allah yake so ba. Sannan zakkar ba a cire dukiyarta, ita zakkar a ba da ita yadda Allah ya ce a bayar, a ba da ita ga wanda suka cancanta suka dace a bawa. To ya za a yi kuma Allah ya taimaki bayi su ce za su tunkara abokanan adawa da irin wannan ɗabi'a da irin wannan halayya? Kaga abu ne mai wahala. An gane da kyau? Tunda Allah ce ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ya ku da suka yi imani, in kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. To ta yaya ba a tsayar da sallah, ba a tsayar da zakka, ba a tsayar da haƙoƙin Allah subhanahu wataala, a ce kuma za a samu taimakon Allah? Dole sai an tsayar da waɗannan abubuwa. An gane da kyau? Sannan a lokacin idan aka tinkari abokanan adawa kuma sai a samu taimakon Allah subhanahu wataala. Shi yasa za mu ga gazwatu Badar, sakamakon sahabbai sun tsaya tsayin daka kan bin Allah da manzonsa. An gane? Ba su da yawa, adadinsu babu yawa, amma sai Allah taimake su. Har ma Allah ce wala qad nasarakumullahu bi Badrin, sai ce wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Lalle hakika Allah ya taimake ku a Badar, alhalin ku kuna mai adilla, kaskantattu, yan kaɗan, ba ku da yawa, amma saboda imani kuma kun tsaya kun jajirce, Allah ya taimake ku, ya dora ku akan kafirai. Amma da aka zo gazwat Uhud a shekara ta uku, wanda adadin sahabban ya ƙaru ta fuskar adadi, kuma makamai sun ƙaru, an samu kuma tattalin arziki, amma saboda saɓa wa manzon Allah da suka yi, manzon Allah ya ce ga Abdullahi ibn Jubair, kamar yadda yake a Sahihul Bukhari, duk abin da ya faru kar ku sauko, in ma an samu rinjaye kan musulmai, in ma musulman da suka yi rinjaye, kar ku sauko, ku tsaya kan wannan dutsen tare da shi. Mutum 50 aka ware. Saboda haka an fara yaƙi, musulmai sai suka fara samun nasara. To ai ganin haka sai suke ƙoƙarin saukowa, ce a'a fa ga abin da manzon Allah ce, ga abin da manzon Allah ce. Ai nan da nan sai suka fara saukowa suna ɗiban kayan ganima. To ai a nan kuma sai kafirai kuma suka samu dama a kansu, saboda wannan saba umarnin da suke da manzon Allah ƙwaya ɗaya. Har ma suke cewa da Allah yake batu a kansu cewa awalan ma asabarkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha Qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Suka ce yaya wannan abu ya same ni? Ta yaya? Sai Allah ya ce ai daga wurin ku ne. Daga wurin ku ne. Ai Allah mai iko ne akan komi. A Badar ba ya taimake ku ba saboda cikar ikonsa. Wannan din ba zai iya taimakon ku, amma abin da ya ja wannan abin saba wa manzo Allah da kuka yi sallallahu. To mu yanzu umarni ne muka saba na manzo sallallahu, kuma a dalilin wannan har shi kansa manzo Allah sai da abin ya shafa. Wannan nuni akan cewa ko da akwai masu bin Allah cikin mutane, in dai masu saɓon sun fi yawa kuma suna tare da su, to idan musiba ta sauka a dalilin wannan saɓon su ma za ta shafe su. Shine wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. To wannan shi ya bayu sai Allah ya ce to wa aqimus salata wa atu zakata. A'a, ku ci gaba da wannan kafin batun jihadi, ku ci gaba da tsayar da sallah. Kaga tsayar da sallah wannan ya shafi mai al-isti'dadul mai ma'anawi, tattali na ma'ana, wato gyaran zuciya, kyautata alaka tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ce wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa al khashi'in. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Ma'ana ku nemi taimako daga Allah ta hanyar tsayar da sallah da kuma haƙuri. Nuna cewa ashe sallah tana jawo wato sababi na samun taimakon Allah subhanahu wataala. To don haka wajibi ne kula da wannan. Shi yasa Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an, kamar da yake littafin al-Musannaf na al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba, yake cewa inni law ujahhizu jayshi wa ana fi salat. Lalle ni nakan sami ikon shirya rundunar yaƙi alhali ina cikin sallah. An gane kyau ba? Sai Allah ya bashi basira da hangen nesa, ya samu taimakon Allah lokacin da yake cikin sallah, sai ya shirya cewa rundunar yaƙin ga yadda za ta kasance, kuma sai a samu nasara. Wanda Ibn Abi Shayba ya kawo shi mausulan, al-Imam Bukhari kuma ya ambace shi mu'allaqan, shi kuma Ibn Abi Shayba ya kawo shi mausulan a al-Musannaf bi isnadin sahih. An gane da kyau? Wannan kenan, wanda wannan bai ci karo ba kuma da hadisin Usman Ibn Affan radiyallahu an, wanda yake sahih Bukhari da sahih Muslim, cewa manzo Allah ce dukkan wanda yayi alwala irin wannan alwalar tawa, sannan kuma bai farar da tunanin wani abu a ransa ba, ya sallaci rak'o'i guda biyu, bai fara da tunanin wani abu a ransa ba yadda yake sallata wannan rak'o'in, to za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Kaga wannan hadisin ya sanya sharadin cewa kar kai tunanin komi abin a wannan rako'in guda biyu da za ka yi bayan alwala, to in aka samu wannan za a gafarta maka dukkan zunubanka. To wannan ana nufin tunanin abin da ya shafi duniya, an gane ba? Amma tunanin da shi Umar ibn Khattab yake ai tunani ne wanda ya shafi addini, an gane da kyau, shine batun jihadi. Kaga shi ma dai alaka yake da Allah subhanahu wataala, irin wannan babu matsala a kansa. Amma tunanin abin duniya, tunanin kaza, tunanin kaza, tunanin kaza, to wannan shi ake nufi. To shine wa aqimus salata, sannan wa atuz zakata, kuma ku bayar da zakka. Domin a samu al-istidadul maddi kenan, al-istidadul hissi, a samu abin da za a siya makamai da sauran abubuwa masu kama da to wannan shine abin da yake wajibi, abin da yake dole ya zanto a kula da shi a matakin farko. Mutane su gyara alaƙar su tsakani da Allah subhanahu wataala. Shi yasa za mu ga manzo Allah sai da yake tsawon shekaru 13 a Makka, a tauhidi ake ta tabbatarwa da abin da ya shafi sallah da ayyuka na alkhairi. Sai da aka koma Madina, sannan Madina ma da aka koma ba nan take ba, sai bayan shekara 2 sannan aka ce a je a yi jihadi. An gane da kyau? Mutane su samu gyaruwa, su zanto mutanen kirki. To wannan shi ne. Duk da wannan kuma bai hana cewa in za a fita jihadi kuma za a da mutum banza ba. A'a, idan za a fita jihadi ga mumini da kirki da gartattu, sai ga wani mumini mai imani amma fasiki, amma ya iya jihadin kuma ya iya yaki, shi ma sai a fita da shi. An gane da kyau ba? Sai a fita da shi, fasikancinsa wannan shi kaɗai ya shafa. Can inda zai je jihadin, ai jihadi zai ba fasikancin zai muku ba a wurin jihadi zai yi, to shi kuma jihadin abin nema ne. Amma inda fasikancin zai yi a wurin kuma, wannan sai a dakatar da shi, saboda yin fasikanci a wurin kuma sai ya jawo mai wata musiba kuma ta same mu. Amma shi a karan kansa fasiki ne, in an tahi jihadi kuma sai a fitar da shi shi ma.
Shi yasa al-Imam Bukhari ya kulla babu a kitabul jihad wasiyar cewa babul jihadi ma'al barri wal fajir, babin da yake bayani cewa ana yin jihadi tare da mutumin kirki da kuma mutumin banza. An gane ba? Duk yan ƙwayen nan da yan sane da yan sara suka da masu yankan aljihu, musamman daman ga sun iya sara suka ne, inda jihadi zai fi sai mu kwashe su gaba ɗaya a fitar da su ko a je a buga. An gane ko daman sun iya saka. Ah, to ga su da suke yin sara suka mara dalili, ga kuma sara suka mai dalili, wanda za ka samu lada ka samu kusancin Allah. To ai kaga shikenan faɗuwa ta zo ne daidai da zama, kuma gashi mai yiwa a samu ganima, kaga shikenan haske kan haske kenan. To sai Allah ce falan ma kutiba alaihimul qital, kutiba a nan furida, wanda ya gabata wannan, yayin da aka farranta musu wannan yaki, idza fariqun minhum, sai ga wani ɓangare daga cikin su, wanda wannan ɓangaren su ne munafikai din kenan, ya khashawna nasa, wato ainihin suna jin tsoron mutane. Wanda zai zanto ana nufin tsoro na me? Na ɗabi'a kenan, tsoro na ɗabi'a, tsoron cewa kar su kashe, kar su raunana mu. An gane da kyau? To shi tsoron na ɗabi'a in mutum ya ji, in dai ba wai ya fito ba ne tsoron dan munafurci, ba wai tsoro ba ne wanda yake ya fito dan munafurci, a'a, kana da imaninka amma sai ka samu tsoro irin na ɗabi'a. To irin wannan ba matsala ba. A ɗabi'a ɗan adam in ya ga kura zai tsorata, in ya ga zaki zai tsorata, ba zai ce na yi imani wurin kama shi. A nan ba abin zargi ba, domin wannan tsoro ne da ainihin ɗabi'a. Kamar Annabi Musa ba ga shi ba, Allah ce fa kharaja minha khaifan yataraqqab qala rabbi najjini min alqawmi zalim. Ka khaifan yana mai yana mai jin tsoro. Wannan kaga tsoro ne na ɗabi'a, dan haka ba abin zargi ba ne. A can ma da Allah ce fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. An gane ba? To kaga wannan tsoro ne na ɗabi'a yayin da ya jefar da wannan macijiyar, da haka sai ya ji tsoro a cikin ransa, tsoron ɗabi'a. Can kuma sakamakon kashe wannan baƙibɗe da ya yi bisa kuskure, da haka ya bar alƙarya saboda yana tsoron kada su far masa shi ba. Kaga wannan duk tsoro ne da ainihin ɗabi'a. An gane da kyau? To wannan ba abin zargi ba ne, ba abin tuhuma ba ne a kai, amma tsoron da ya zama ya fito da munafuci, to wannan shine abin zargi. Shine ya kashe wannan nasa ka khashiyatin lahi, wato kamar yanda suke jin tsoron Allah subhanahu wataala, aw ashadda khashiya, ko kuma ma ya fi tsanani ma sama da jin tsoron da suke wa Allah subhanahu wataala. Abin nufi yanda ma suke tsoron waɗannan mutanen, to ya tsara ma yanda suke jin tsoron Allah. Ma'ana inda tsoron Allah da suke ji ya rinjayi tsoron da suke yi waɗannan, ai da sun yi da sun fita. Amma rashin fitar nasu wannan sai yake nuna cewa shi tsoron da suke ji ga mutanen ya ma da suke jin tsoron Allah din subhanahu wataala, sakamakon mai matsala ta imani, imanin bai zanto imani wanda ya riga ya kama zuciya ba. Kaga au ashadda khashiya sai zanto kenan me au ashadda nan kenan bal ashadda khashiya. An gane ba? Ta wannan fuska ne. Kamar yadda Allah ce wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, ay bal yazidun kenan. Muna ganewa da kyau? A wannan kenan shine au ashadda khashiya. Wa qalu rabbana lima katabta alaina qitala, suka ce kuma ya Allah Ubangiji dan me ka farranta mana wannan jihadin, laula akhartana ila ajalin qarib, ai da ma ka jinkirta mu zuwa wani lokaci wanda yake kusa. Ma'ana a nan ila ajalin qarib ana nufin mai lokacin mutuwa, ma'ana Allah ya bar su kawai su mutu akan gadajensu a cikin gidajensu. Wato abin da suke buri suke fata kenan. Wani lokaci kuma ana kawo al'ajal qarib ana nufin muddatun yasira, lokacin da yake ɗan kusa ƙarami ba nesa ba, kamar yadda Allah ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi laula akhartani Ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa lam yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabir bima ta'malun. Kaga cewa a nan ila ajalin qaribin ana nufin mudda yasira, amma nan kuma laula akhartana ila ajalin qarib suna nufin mutuwa, wato su mutu lami lafiya su ba tare su je jihadi. Sai Allah ce to kul mata'ud duniya, sai dai kamar mutumin da ya tsoma yatsansa ne cikin teku ta ruwa sai ya cire yatsan, to ya duba ga yatsan da mai zai dawo da shi na ruwa. Idan an kwatanta abin da yatsan ya ɗebo na ruwa da ruwan teku, ya girman bambancin da yake tsakaninsu. To haka yake matsayin jin daɗi gidan aljanna ga mu'mini da matsayin jin daɗin duniya. An gane da kyau wannan kenan. Shi yasa hadisi ya tabbata a Sahih al-Bukhari min hadisi Abi Huraira, manzo Allah sun yake cewa lalle inda mutum zai ajiye bulaliyarsa a gidan aljanna da yake zaburar dokinsa a filin daga ko raƙuminsa, to ya fi duniya da abin da yake cikinta gaba ɗaya. Ya fi duniya da abin da yake cikinta gaba ɗaya. Kuma haka ya tabbata fi Sahih Bukhari min hadisi Abi Hurairah aidan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya tanadar wa bayinsa na gari a gidan aljanna abin da ido bai taba gani ba, kuma kunne bai taba jin irinsa ba, kuma bai taba tsartuwa a zuciyar wani mutum ba. Shine fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Sakamako ne na abin da suke aikata na aikin alkhairi. To wanda ya zama da ya fahimci wannan, ta yaya duniya za ta ruɗe shi akan barin jihadi? Ba yadda za ta ruɗe shi. Kuma ya tabbata a Sahihul Bukhari, manzo Allah sun yake cewa lalle a cikin aljanna akwai darajoji darajoji ɗaya har guda 100 wanda Allah ya tanade su ne ga masu yin jihadi cikin yaɗa tafarkin sabon ƙasa. To shine kul mata'u dunya qalilun wal akhiratu khairun liman ittaqa. Wato lahira ita ce mafi alkhairi ga wanda ya ci tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, ya bi Allah, ya bi manzon Allah, duk abin da Allah ce yayi yayi, duk abin da Allah ce ya bari ya bari. To wannan ya sanya wa kansa shamaki kenan daga azabar Allah. Shine liman ittaqa, daga ittaqa yattaqi ittiqa. Shi al-ittiqa, mun gane ba, asluhu min al-wiqaya, daga waqaya ki wiqayatan, an gane ba. To yayin da aka ce al-ittiqa'u ma'ana ittikhadul wiqaya, kare wani abu da zai kare ka daga dukkan wani abu na azaba, na fushi, na damuwa, na tashin hankali. To muminin da ya zanto yana aiki da imaninsa wajen bin Allah, abin da Allah ya ce yana yi, abin da Allah ya ce ya bari yana bari, to kaga wannan ya riƙe wata kariya da za ta kare shi daga dukkan abin ki na fushin Allah, na azaba, na tabewa, da dukkan abin da ya shafi wannan. To yasa ake kiransa da al-muttaqi. Shine wal akhiratu khairun liman ittaqa wala tuzlamuna fatila, kuma ba za a zalunce ku ba fatilan, ko da gurgurdan abin da yake wato ainihin fatilan ne, wato gwargwadon abin da ya shafi ɗan wannan zaren da yake tsakanin tsagin dabino. Wannan sai zanto magana ake ga su masu imani kenan bisa wannan kira'a, duk abin da kuka aikata kuna da shi. Akwai kira'a kuma wala yuzlamuna, wala yuzlamuna fatila, ba za a zalunce su ba ko da gwargwadon fatila. Su suwa kenan? Idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashiyati llahi aw ashadda khashya wa qalu rabbana lima katabta alaina al-qitala laula akhartana ila ajalin qarib. Ko kuma zai zanto a'a, duk dai abin nufi a magana ce ake da su din gaba ɗaya, an gane ba, magana ce ake da su din gaba ɗaya. Sai ya zanto wala tuzlamuna fatila bisa wannan qira'ar, la'akari da alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakah, an gane ba, da kuma wa qalu rabbana lima katabta alaina alqital laula akhartana Ila ajalin qarib, qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa wala yuzlamuna fatila. Sai zan tushi kuma la'akari tun daga mai falamma kutiba alaihimul qital idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi aw ashadda khashya wa qalu rabbana lima katabta alaina al-qitala lawla arsaltana ila ajalin qarib qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa wa la yuzlamuna fatila. La'akari da wannan wala tuzlamuna kuma la'akari da kufu aydiyakum wa aqimus salata wa atu zakat. An gane ba? Saboda ita ma qira'a ta alqur'ani tana taimakawa a babi na wato ainihin abin da ya shafi tafsiri. Ita ma wannan qira'a ce thabita fitowa kana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qira'a ce irin ta su al-Imam Hamza da al-Imam Kisa'i da al-Imam Abu Amr. Wannan daga cikin al-Qur'an sab'a kenan, kuma daga cikin al-Qur'an al-ashara al-Imam Abu Ja'far. An gane da kyau? Ta tabbata zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wala yuzlamuna fatila. Allah sa kun gane abin da nake nufi. Ina gani sai mu tsaya a nan. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Na muna tambaya?
Alhamdulillah.
Insha Allah. To insha Allah. To ai tambaya huɗu wannan ba za ta amsa ba, babu da lokaci, sai dai ko gobe. Bari mu amsa takaitattu. Wannan yana cewa malam menene hukuncin ruwayatu Ibn Jurayj daga Ata? Tana ɗaukar ittisali ko kuma tana ɗaukan rashin ittisali ɗin. An gane da kyau? A shi Abdulmalik ibn Abdulaziz ibn Jurayj yana daga cikin masu yin tadalisi na tadalisi isnad, yudallisu tadlis isnad. An gane da kyau? To da haka wayarsa daga Ata tana da fuska biyu. Idan ya ce ƙala Ata, an gane da kyau? To wannan ana ɗauka a matsayin ne al-ittisal, ana ɗaukarsa a matsayin al-ittisal, daidai yake da ce haddasana Ata. An gane kyau ba? Amma idan ya ce an Ata, to wannan akwai nau'i na wato abin da ya shafi tadlisi. An fahimci wannan da kyau? Wanda shi da kansa ya yi wannan bayanin Ibn Jurayj. In ka ɗauki littafin Alkamil Libin Adi za ka gani haka. In ka ɗauki Kitabul Jarh wa Ta'dil Ibn Abi Hatim ya kawo ita wannan. To ta wannan fiska ɗin kenan. To wannan shine a taƙaice, wallahu a'lam. Wannan kuma ce malam menene ingancin ruwayar da Shaukani ya kawo daga Fatimatu bint Qais cewa fil mali haqqun siwa zakati? Wannan bai inganta ba, yana da rauni. An gane kyau? Amma duk da ma'anarsa kuma za ta zanto ma'ana ce mai kyau, tunda mawadaci ba iya zakka ake neman yayi ba ya bayar, ana neman sa kuma da ya ba da sadaka ga wanda yake gajiyayye, ga wanda yake mai rauni, ga wanda yake akwai alaka ta zumunci, ko wanda yake alaka ta musulunci, ko alaka ta makotaka, ko alaka ta zanto wasu mabukaci ba shi da shi, ya ɗauki wani abu cikin dukiyar da Allah ya bashi ya bayar, ba wai dole sai zakka ba. An gane da kyau? Da haka ma'anarsa ta wannan fuskar tana da kyau, amma ta fuskar isnadi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tabbata ba, wanda yana cikin Jami'ut Tirmidhi, hadisi ne mai rauni. Wallahu a'lam. Na ina maganar wannan al'amaru kashi kai ba ka rubuta bai sauri ka kama, lokaci ya tafi kuma kana gani yi sauri kawo kawo. Eh, gani. A to ai kowa za ka yi ka ɗauko aiki wani kuma. To wannan aiki ne wani yayi aiki. Eh, kai za ka binkito da kanka ai. Amma wani yayi bahasi, risala, doktora, yayi abu ya tattaro kuma daga littafinsa.
Ai kai zaka je ka nema a al-masadir al-asaliya, kuma sai ka koma littafin al-amwal kashi da na faɗa, amma shi ma kaga ɗauko waye da littafin, ai littafin zaka koma shi asalin littafin da shi wannan ɗin ya ɗauko daga ciki. To kaga ba da za a yi ɗalibi ya zama ɗalibi da haka. An gane da kyau? Wanda na ma ba da satar amsa, ai da sai ce ko ku je ku nemi, amma sai na ba da littafin. To da haka a yi ƙoƙari a nemi ko da zuwa gobe. Wannan shi ne wa bi hazal qadri kifaya, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.